العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da lakca da muka fara. Wannan shine zama na bakwai mai taken as-salafiyya ko salafiya, mai cecin salafiya a zahirinta, wanda yau muna 21, haka ne, ga watan Safar shekara ta 1444 hijiriya da 45 hijiriya, wanda ya daidai da 7 ga watan tara shekara ta 2023 Nasraniya. Da taimakon Allah subhanahu wataala mun kawo gaba cewa yana daga cikin asali na Ahlus sunna wal jama'a girmama malamai da karɓar fatawarsu da yarda da hukuncinsu da kuma bin a shiryawarsu da karantarwarsu, wanda a yau za mu tashi a wata gaba cikin wannan ɓangare da muke magana a kansa na malamai, wanda a baya mun yi bayanin falalarsu, mun yi bayanin ayoyi, mun kawo ayoyi da hadisai ingantattu da suke nuna falala ta malamai, sannan mun kawo athar na magabata, mun kawo maganganu har na malamai na tafsiri, su al-Imam al-Qurtubi, su at-Tabari, su Ibn Kathir da makamantansu. Allah ya gafarta mana da su baki da. Wanda a yau za mu tashi ne akan qabuli ahkami al-ulama, karɓar hukunce-hukunce na malamai. Malamai matsayinsa cikin al'umma kamar matsayin annabawa ne. Al'ulama'u warasatul anbiya. Malamai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne magadan annabawa. Yace domin annaba ba su gadar da dinare ba, manufa kuɗi, abin da suka gadar shine ilimi. Su kuma malamai su ne waɗanda suka me suka ɗau abin da malaman suka gadar na me na ilimin nan. Saboda haka waɗannan su ne malamai. In haka ne kuwa sun kasance a matsayi na annabawa da manzanni, to lallai hakika wannan na nuna girman matsayin nasu, lallai za su miƙe da irin aiki na annabawa da manzanni, na fatawa, na shiryar da mutane, na nuna musu hanyar shari'a, na nesantar da su da hanya ta ɓata, na karantar da su da al'amura masu yawa. Da haka su Ahlus sunna wal jama'a salafa kenan suna karɓar maganganun malamai. Yin hakan kuma yana daga cikin qabuli khabari athiqa, karɓar magana ta me ta athiqa, amintacce. Wani amintacce ya zo ya ce da kai kaza da kaza da kaza, baka tumarsa da ƙarya, ka san me, ka san ba zai ma ƙarya ba. To ya zo da wannan magana sai ka karɓa, kamar da Allah subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sai ya ku wadanda kai imani, idan fasiki ya zo muku da wata magana, fasiki ya zo da wata magana, wana yayi kaza, Allah ya ce fatabayyanu, ku bincika kenan, hakku nemo dalili da Haka ne ko ba haka ba? Da wannan fasiki ne. Malamai suka ce wannan yana nunin cewa idan ba fasiki ba ne, mumini ne, amintacce ne, ba a bincika. Fasiki ne shi magana sa ana bincika. Wane ya ce kaza akan ka kaza, zai iya yiwa gaskiya ne, zai iya yiwa ƙarya ne. Amma idan amintacce ne ba wani dogon labari, ka ba ake. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake aikan mutum ɗaya zuwa wani gari ya zai karɓo zakka ko zai isar da wani sako na Allah. Alama ne amintacce ne. Wani sahabi radiyallahu ta'ala anhu yayi sallar isha tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin an canza alƙibla, an da kallon Ka'aba, da kuma ana kallon ina? Baitul Maqdis, Al-Qudus. To sai to unguwarsu ko kace ƙauyensu na gefe. Da ya zo sai ya zo ya tarar da mutane suna yin sallah ta isha din, mutanen unguwarsu ko ƙauyensu suna fuskantar Qudus, ba san me ba, Allah ya canza alƙibla, an dawo kallon ina? Ka'aba. Sai ce ya ku masallata, yanzu daga sallah nake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace an umarce shi da ya kalli alƙibla Ka'aba. Yace ku juya ku kalle ta, sai kawai gaba ɗaya suka juya suka kalle ta. Kaza sai kai babu da aminci, wata ƙilƙarya yake, wata ƙilƙarsiya yake. Idan amintacce ne zo da labari, menene asalinsa? Gaskiya ne, gaskiya ne. Ba mu ce ana yin kuskure ba kuskure, a iya yin kuskure, amma asalin magana ta amintacce gaskiya ce, karɓa ake kai tsaye, ba taraddudi, ba tunani, ba kaza, da ba bi makamantansu. An gane ko? Da haka mu kula da wannan. Almuhimin za mu magana akan karɓar hukunce-hukunce na malamai. Ya zama wajibi kasancewa abin da ake nufi da malamai su ne wanda muka siffanta a baya, wanda suka kasance ma abota sunna. Sannan karɓar magana ta malami amintacce, tabbatacce, mabiyin sunna, kamar yadda muka faɗa, yana daga cikin qabulul khabari athiqa, karɓar magana ta wa amintacce. Wannan laysa min babi taqlid, ba daga cikin babin mai yake ba taqlidanci, ba dai suke ba. Taqlidanci za mu bayanan sa, taqlidul ulama za mu bayanan sa, ittiba'ul ulama za mu bayanan sa a nan gaba kadan Allah da bin malamai da taqlidancin malamai, kowanne yana da hukuncinsa daban-daban wanda Allah subhanahu wataala ya rarrabe tsakaninsu. Daga bin malamai ba takalidanci ba ne. Al-Imam Shaukani ya ambata cewa hakika al-Imam Ahmad a lokacinsa, Allah ya gafarta masa da mu baki da, idan yayi magana da wata magana ya ce tabi'ahun nas, sai mutane su bi shi. Imam Ahmad, Sheikhul Islam fi zamanihi, Sheikhul Islam a lokacinsa, in ya zo ya ce kaza, mutane bin sa suke. Wani nan ba amintacce ba ne, wani dan bid'a ne, wani ba malam me dalili kuma na cewa ba amintacce ne, dalili na dan bid'a ne, kai wannan malam kai zafi ba. A in yi magana me yake karɓa ake. Kawai yana faɗa an aminta an karɓa, ba wani dogon labari. Haka al-Imam Shaukani ya faɗa. Idan ya jarraha wani sai su karɓa, ba a ce a mu je mu tambayi malam wani. Mutane da yawa al-Imam Ahmad yana jarraha su, amma su Yahya ibn Ma'in, su waye Ali ibn al-Madini, malaman zamaninsa manya-manya, ko wani lokacin A rawaito mana su ma sun wafaka masa. Wani lokacin kuma a rawaito mana sun yi shiru. Amma a wannan lokacin idan wani malami mu'tabar ya jarraha wani, sai ga akasin wancan. Su ba wancan ba za cewa tunda me yasa a Sheikh Yahya ibn Ma'in ko a Sheikh Ali ibn al-Madini, me yasa ba su yi magana ba? Ba sa faɗin haka. Kamar yadda mu yana a to ai Sheikh Fauzan bai magana ba, Sheikh Fauzan Ubaid Abbad bai magana ba, Abdul Muhsin, Sheikh Waye bai magana ba, Ali Sheikh bai magana ba. To in dai haka ne, su Sheikh Luhaidan, Allah ya gafarta musu, ba su magana a fitina ta Muhammad bin Hadi ba misali. In haka ne, to dan haka yana nuna cewa ba malamai ba su haɗu wajen karɓar wannan jarhin ba. Subhanallah, alaka ce ba sai yi ittifaqi wajen jarhi. Wannan yazo ya ce wancan mutumin banza ne, wancan ba sai ya faɗa, wancan ma ya faɗa, wancan a'a, na inda aka faɗa haka. Abinda malamai suke cewa, misali a samu Imam Ahmad ya ce wane majruhi ne, mana ba amintacce ba ne, ba za ka bar ilimin addinin musulunci a wajensa ba. Sai a samu kamar Yahya ibn Ma'in ko makamantansu, sai zo su ce a'a, wannan mutumin amintacce ne. To anan idan aka samu malamai guda biyu bijimai, wannan ya cewa na amintacce ne, wannan ya ce aka san haka, to abin da za a yi shine neman hujja. Kuma yanzu wanda ya ce amintacce ne ko ba amintacce, wa za mu nema da dalili? Na'am, na'am. Wanda ya ce ba amintacce ba ne, shi za mu nema da dalili? Ko wancan, ko wanda ya ce amintacce ne? Wanda ya ce amintacce ya taba shi yana ganin cewa bisa abin da ya bayyana gare shi. Amma wanda ya ce ba amintacce ba ne, shi ne yanzu zai bayani. Zai zo ya ce a wane an ce wane ba amintacce ba ne, eh, wane kuma ya ce amintacce me dalilinka? Ga lokacin zai bayyana. In ya kawo hujja mai ƙarfi, ko da mutanen duniyan nan sun haɗa kan ce amintacce ne, maganar banza ce, ba demokradiyya ba ce musulunci. Shi musulunci mai ake bi? Dalili, hujja. Ba wai a ai wanda suka ce ɗan bid'a ne da wane da wane ai ta lissafo ma, ba na ake buƙata ba. In duk masallacin nan za mu haɗu, wane amintacce ne, wani mutum ne ce wallahi ba amintacce ba ne, a nemi ƙarin bayani ya yi, abin kuma haka yake. Magana mu ba za ta ba ai kwamiti mun fi yawa, a daga hannu wanda suka ce amintacce ne, zancen banza ne wannan, ba musulunci ba ne. Ba majority, quality ake nema, ba quantity ba. Shi musulunci quality ba quantity ba. Ita kuma democracy quantity take nema ba quality ba. Shine ka bambance tsakanin wannan. Saboda haka wannan ka'ida ce ka kula da ita. Sai an samu yanzu Sheikh, mun buga misali ga fitina ta Ibn Hadi. Sheikh Rabi yayi magana, Sheikh Ubaid yayi magana, ka bar ragon sa Abdullah al-Bukhari sai an ce kanana ne, wannan dai an yadda manyan ne suka yi magana. To an ce a to Sheikh Fauzan bai magana, mun yadda bai ba. Ali Sheikh bai ba, bai ba. Abdul Muhsin al-Abbad bai ba, bai ba. A Sheikh Saleh Al-Luhaidan bai ba, bai ba. Amma kaji ya zo ya ce abinda wannan ya faɗa ƙarya ne, ko ya faɗa aka san sa. Don haka ba lalle ne sai ko ya yi magana ba. Da ya yi magana shi ne za mu zo zancen dalilai. Alhalin al'allama A Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali hafizahullah ba kawai cewa ya jara Muhammad bin Hadi kawai ya shiru ba, sai da ya kawo dalilai. Duk wanda ya karanta rubutun da ya na farko akan Muhammad bin Hadi zai ce ya ce kaza, sai a rubuta. Aka samu wani ashazimi, Allah ya datar da shi, da abin da Sheikh Rabi din ya fala sai da ya nemo sautin ya kunna. Nawa na Muhammad bin Hadi kan ma ka ce ba a fala ba, sai ka ji shari ba an ce gaya wa Sheikh Rabi ai ya ce kaza, kawai sai ce ya ce kaza, dan sun mai da malamai mahaukata. Kace ai malam wani yana ce kaza, to dan biɗa ne shikenan, wani a ce wani ma kaza, wai an mai da malami wani shashasha. Yau a zo da wannan gaya masa ake, gobe a ce ya tsufa yana mantawa, jiba a zo a ce da shi ai ya rikice, gata a zo a ce wannan san zuciya ƙarshe kenan. Saboda haka almuhim dai mu da kan karatun namu, duk da wannan ma cikin karatun muna magana akan me, akan asali na me karɓar maganan malamai da hukunce-hukuncensu. Da haka mun kawo maganan nan ta al'imamu Shaukani ce idan Imam Ahmad ya yi magana akan wani, mutane binsa suke, ɗalibai kowa binsa yake, ya yadda. Haka nan an rawaito mana cewa wani ko wasu sun wuce wani babban malami a da wanda ya da ɗan bida'a, wanda ake kiransa Amr ibn Ubayd al-Mu'tazili. Sun wuce da ɗalibai ko ta ina cika ake, sai suka wuce shi suka me, suka ga ba kowa a gabansa. Sai wani ya ce malak, wai me yasa me ka aka makallahu kada hadaraka nasu, mutane kowa ya tarwatsa ya baka. Ya ce hasada ne? Hala sai ce nahan nasu anni Abdullahi ibn Aunin, wanda ya hana mutane su saurare ni shine Abdullahi dan Aun. Yace ka ku saurara dan biɗa ne, sai da aka tarwatsa. Mutum malami da ce sai kuma wa malami ɗaya wadatar, amintacce ne, figa ne. Yanzu ma malami ɗaya wadatar cewa ne a mantar da shi saboda yana kaza yana kaza. Tare da a Sheikh Rabi ya bayyana, Allah ya karfafe shi ya kashe mu da shi akan musulunci da sunna. Ya bayyana dalilai na jarah Muhammad bin Hadi, amma ya bayyana cewa babban malami amintacce bai zama lallai in zai jaraha wani sai ya ambaci dalili ba, bai zama lallai ba, saboda abin da ake kyautata masa zato shine ba za su yi zalunci ba, ba za su yi ƙarya ba, ba za su yi ha'inci ba. Kai yau ranar shayi ce ka kawo mutane ruwa da kayanka za ka tafi, kakka ajiye ruwa. Don haka ya ce wanda ya hana a saurare da shi ne wa? Ya ce Abdullahi ɗan Aun shi ne, shi ɗaya ce kada a saurare ni, kuma mutane suka bi shi, kuma aka daina saurara. Waye ta zai a kansa? Malamai nawa? Malami ɗaya. Da haka malami ɗaya ya wadatar, ba sai an nemo malamai da yawa ba, da malam wane da malam wane. Kuma yadda wani yana nan za mu zo magana kansa, yana magana ya ce wasu a sa'afika ba su da malamai gaba ɗaya cikin tafiyarsu sai guda biyu, daga Sheikh Rabi sai Sheikh Ubed. Yanzu Sheikh Ubed ya rasu, Allah ya gafarta masa, sai Sheikh Rabi. Duk ragowar ɗalibai ilimi ne. A yana cewa kamar sa wasu daga ciki kamar sa. Amsa shi za ta zo kansa daga baya, yanzu ba ta tasa muke ba. Da haka Abdullahi dan Aun Da ya taziri a kansa kowa ya tarwatse masa. Shi ma shi da Imam Ahli Sunna wal Jama'a fi zamani. Da ya taziri aka karɓa, ba dogon labari. A'a, ai ba za a yi haka ba, ai dan Allah, ai a kula, a daina zafi, kada a raba kan al'umma, a'a. Kuma ba mu ji wani wanda ya miƙe ce hassada ba ce. Ana magana nan ga hujja fa, za a ce hassada. Yana yi masa hassada. Haka nan Ahlus sunna wal jama'a ba su da taraddudi, ba shakka a cikin tafiyarsu wajen bin malamai, kuma suna amintuwa da su, suna girmama su, suna karɓar raddodin da suka yi wa waɗanda suka saba wa gaskiya. Sawan wanda suka saba wa gaskiyar nan Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne, musulmai ne ko arna, su Ahlus sunna suna karɓar wannan magana ta malaman nasu. Allah ya gafarta mana da Ahlus sunna baki da. Allah ya ce haka nan an rawaito daga Al-Husayn Al-Karabisi. Muhammad ka ci gida. Mi gashi. Ka ce ka abar ya fito. An rawaito cewa Al-Husayn Al-Karabisi wanda babban malami ne. Babban malami ne. Amma dan bid'a. Wanda kafin ya shiga cikin abubuwansa na bid'a babba ne. Ya rubuta littattafai, yana da ittila'i a ilimin hadisi da fiqh da tauhidi. Amma sai Imam Ahmad ya ga wasu ababe na bid'arsa, sai magana a kansa, nasiha ga Allah subhanahu wataala, dan mutane me su gane, shi ma wata ya gane ya tuba. Da Imam Ahmad ya magana akan Al-Husayn Al-Karabisi, shi ma sai irin ta Muhammad bin Hadi, sai shi ma ya magana akan Imam Ahmad. Imam Ahmad ya yi bayanin ya jarraha shi ba ya jarraha Imam Ahmad. To sai aka yaya a ce malamai sun samu saɓani kamar yadda muke malamai sun samu saɓani, in Ahlus sunna sun samu saɓani, bai dace mu ɗau mawqifi ba, bai dace ayi waye ba, bai a wannan magana banza ce. Don da ya kai amma wannan baya da gaskiya. Ahlus sunna sun samu saɓani, ka bincika wannan ya zo da dalilai kamar rana ƙarfe 12 wani ba tana tar, wancan kuma ba abin da ya zo da shi sai hauragiya da hayaniya. Ko da Ahlus sunna ne suka ce Ahlus sunna sun samu saɓani, a wancan da ya saba gaskiya sai ake buƙata ya tuba ya dawo kan gaskiya, ba wai an samu saɓani tsakanin Ahlus sunna ba, ba haka ba ne. Amma yana magana akan Imam Ahmad, ka kula da haka ji da malamai suke, sai mutane suka tsane shi, aka nesance shi, aka guje shi. Da wannan magana ta kai ga Yahya ibn Ma'in, Allah ya gafarta masa da mu baki da, sai ya ce la'anahu Allah, Allah ya la'ance shi. Wa Al-Husayn Al-Karabisi ya ce Allah ya la'ance shi, dibi tsananin kalmar fa. Sai ce me? Ya ce ma ahwajahu ila an yudrab, ya ce ai yana buƙata a zane shi, duka yake buƙata. Wannan magana da yayi, in ya ku zai iya ganewa. Hayya magana kan Imam Ahmad wanda ake ganin sa babban malami, hawa su ya ce Allah ya kiyaye addinin musuluncin nan da mutane biyu, da Abubakar lokacin ridda da Imam Ahmad lokacin mihna. Amma tare da yayi magana kai Imam Ahmad shi ma yayi magana, ai abun mamaki.
Shi yasa ce Allah ya la'ance shi, yace me ce ai yana tsananin buƙata da ai mai bulala. Inda kai ne yau ka faɗi wannan da matsala. Me ya faru da ƙarshen al'amarin? Al-Imam Ahmad yana nan sai ƙara ɗaukaka yi. Shi Karabisi fa sai ƙasƙanta aka ma daina labarinsa. Yanzu da ba mu kawo shi ba ma nan mafi yawanci duk ba ku san shi ba. Amma al-Imam Ahmad kowa ya san shi. Ko sati biyu in dai ka fara karatu wajen Ahlus sunna sai ka ji ce al-Imam Ahmad ya ce. Saboda da wahala a karantar da littafin aqida a ce aqida ce kuma ba Imam Ahmad ya ce, zai wahala. Ka duba ka ga yanda malamai suke ba da kariya ga sashensu saboda kare tafarki na annabta, sunna ta gaskiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan da akwai wani wanda ake kira Al-Harithu Al-Muhasibi, shi ma babban malami ne, ya yi rubuce-rubuce da ana ji da shi. Sai shi ma ya shiga ya ɗau wani abubuwa na sufanci da wasu abubuwa na bid'a. Sai al-Imam Ahmad ya yi tahziri a kansa. An rawaito mana Ali bin Abi Khalid, Allah ya gafarta masa, yace mun zo dan Imam Ahmad. Yace qultu li Ahmad, nace da al-Imam Ahmad, inna hadha shaykh, lalle wannan mutumin, wannan malamin ko wannan dattijan, li shaykhin hadara ma'ana, wani babban bawan Allah ne ko malami wanda gashin nan mun zo tare da shi. Yace mu ci gaba da Hausa, yace makwabci na ne. Kaga wata alaka mai ƙarfi kenan. Yace kuma na hana shi yin mu'amala da Al-Harith Al-Muhasibi. Wanda zai ce kai arne ne ko ba gaba. Na hana shi yin mu'amala da Al-Harith Al-Muhasibi. Yace wa yuhibbu ay yasma'a qawlaka fihi, yana so ya ji kai me zaka faɗa akan Al-Harith Al-Muhasibi, saboda kai ne babba, ni in na faɗa an bai ɗauka ba, ba wanda zai iya yi masa hijira bai da, saboda ni da shi kusan matakin mu ɗaya a ilimi. Amma kai imam ne, in kai magana magana ka kamar hukunci take, saboda ba za ka yi cikin son zuciya ba ko abin da ake tunani ba adalci cikin maganarka. Sai ce shi ya ce Al-Harith Al-Qasir, shi ko a kiransa haka ko Al-Muhasibi, ya ce na tuna ma ya Sheikh, wa qad ra'aytani ma'ahu منذ sinina kathira, ka gane tare da shi shekaru da yawa in ka tuna, ka hana ni kula shi. Fa qulta li, kace da ni, la tujalisu, kaka sake zama da shi, wala tukallimhu, kada kai magana da shi. Ya bi ya kai malam kafiyar zafi kafiya a'a. Sai ya ce da kai mun wannan nasiha, ya ce falam ukallimhu hatta sa'a, tun ranar da ka gaya man har yau, shekarun nan da aka fara ban taɓa yi masa magana ba har yau ɗin nan, ba abin da ya haɗa da shi. Kaji yadda Ahlus sunna suke, yadda suke san malaman suke bin maganganun malaman su, dan sun san kaka zo na da shi, kakkai magana da shi, dan kai ya sama shi ba ya halakar da kai. Domin yan bid'a suna da shubha, wani ya baka shubha akan maulidi sai ga kamar gaske kamar gaske. Yawwa, ba kun ce maulidi bid'a, to yaya kaza zai ina ji wani ya ta karkare wai salatul fatima, wai da akwai shi a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ma sun yi, ga Ali yayi salatul fati lima uglika, wane ne yayi lima uglika, to waye ya ta kawo karerayensa. Kaga wanda bai da ilimi in yaji zai ce kaji ko Wannan ake ta yin zancen banza, an ce wai annabi bai yi ba, ga sahabbai ma suna yin liba ugulika, kada ya ugulika ai kariya ce kawai, ba wani na ce wai da wani dalili na yinsa annabi ko sahabbai, ƙarya ne, babu. In lokaci yayi za mu yi magana wani lokaci akan shi Salatul Fatih da yanda aka same shi da kuma falalarsa da suke faɗi da kafircin da yake tattare da hanyar da ya ƙaraso zuwa gare mu. Da mun ce kafirci domin an ce ya fi alƙur'ani, da da ya fi magana Allah ya kafirci ne. Sau nawa? Ba sau ɗaya ba, sau 6,000 guda ɗaya, sau 6,000. Sai kuma aka sake nuna mama ba sau 6,000 ba, sai ce kuma daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake umarta ta da na ci gaba da karanta, domin shi Salatul Fati ya fi duk wani zikiri da waye da waye ya kasance a domin me mafi girman zikirin Alqur'ani, magana ta Allah subhanahu wataala. Ba a kansa muke ba, kun lokacin sai za mu zo kansa. To kaji wannan tarka-tarka. Sai Imam Ahmad ya ce da shi, ya ce wa hadha shaykh yujalisuhu, sai kai shi wannan Ali dan Abi Khalid bin Abi Khalid ya ce da shi, wa hadha shaykh, wannan kuma malamin da muka zo da shi, yujalisuhu, yana zama da shi, na hana shi yaki, shine na kawo shi wajenka domin ka faɗi magana wacce zai iya gamsuwa sama da magana ta, wataƙila abin da na gaya mai bai gamsu ba. Ya ce fa ma ta ƙulu fihi, me za ka faɗa kansa? Ya ce sai na ga Imam Ahmad idansa ya yi ja, jijiyoyin wuyansa sun mige, ransa ya ɓaci. Ya ce ban taɓa ganin ya yi irin fushi haka ba kwata-kwata. Sannan ya ce za ka shi wanda kake tambaya a kansa Al-Harith Al-Muhasabi, ya ce za ka fa'ala Allah bihi, ya ce wannan mutumin da kake magana Allah ya yi kaza da shi, ya walakanta shi, wa fa'ala, ya Allah ya yi kaza da shi, Allah ya yi kaza da shi, ya ta ambata. Ya ce ba wanda ya san shi illa man khabbarahu ko man khabirahu, da ana faɗi, sai wanda mai ya bi diddiginsa ya samu labarinsa yadda ya dace, ya gane bida'arsa. Ka san da wani ɗan bida'a da sai ya rikita ka, sai gashi za a yi wa zai izala ka gashi, sai ka ci ai ɗan izala ne, a waɗan bida'a ne. Sai ka bincika sai gano a ashe ma nasu ne ba nan ba. Wani ka gane shi, ya san ka gane shi, sai fito ma a fili. Ba na baka wani misali na kusa, kuma haƙuri in na faɗi suna. Saboda wa ma uridu illa al-islaha mastata'tu. Ba abin da na fata Allah ya sani sai islahi, kyautata iya ƙarfi. Nan a layin tsamiya da wani malami da ake kiransa Mu'awiya Baba Yaro, cikakken ɗan Ƙadiriya ne, wanda ya je Sudan kamar yadda na je man haɗu da shi. Kakka jawo shi ran na ce ba mu taɓa magana ba, ga shi ga ya san ni na san shi. Za mu haɗu ma biyu ne, assalamu alaikum man sabiru, ko kallonsa ban taɓa yi ba. Mu haɗa ido haka har zuwa wannan lokacin. Mu haɗa ido haka a ƙarya ne, ba a taɓa ba. Ba wannan nake so na baka labarin ba. Lokacin da ya je Sudan, na dawo nan hutu, shi kuma ya tafi, ya fara karatu. To ko a nan za a gan shi, za ka yi adalci da dama, za ga wani lokacin kayansa baya zuwa ƙasa. Kuma ga gemu, ga yadda ci kafiyar lati. To daidai ta sai saje Ahlus sunna ne. Kai za ka je ka ce kai ɗan ɗariƙa ne, sai saje Ahlus sunna ne.
Har an yi za a sanya zai fara koyar da al'usul talata. Zai fara koyar da al'usul talata. Littafi ne na ‘yan ɗariƙa? Na tauhidi ne. Kaga da nan zai shigar da bidiyoyinsa. Sai Allah ya sa wani aboki na daga nan, shi ma ya zo hutu sai ya gane koma, sai ya gan shi, yana ganin sai wannan fa wala ne, sai ya bayyana kansa kawai. Sai dai da ɓoye-ɓoye. Nata ya ɓuya. To haka dan bid'a yake. Zai iya zuwa ya in ya ga ka kalle shi a matsayin Ahlus sunna sai ya laɓe a haka. Ku tafi kullum kwalu sai magana Jafar da Albani Zaria. Sai magana Balalau ya ce kaza, ai Jingir ya ce kaza, an yi kaza, kai wannan jama'a mai albarka. Sai ji bugata ka gano shi, sai kuma ka je yana lakta a kansu. Yana zage su, yana la'anta su, yana cewa ƴan wuta ne, yana kaza da kaza. Wannan hali ne na ƴan bid'a. Suna da wannan. To don haka Imam Ahmad yayi wannan jawabin. Kaga wancan waye ya bayyana halinsa a Sudan? Wanda ya san shi. Da wanda da ba a samu wanda ya san shi ba. Da me? Da sai ya batar da bayi da yawa. A wajen karantar da tauhidi zai shigar da bautar kaburburan da yake so da suke bautawa. Wanda wannan littafin rushe aqidarsa da addininsa yake baki ɗaya. Duk da har yanzu da yana yi, amma dai shi ma yana da sabuwar ɗariƙa. Ina ji ya rubuta wa ƙofar gidansa ko? A ɗariƙa a Rukainiya, wata ɗariƙa ce ta wani ɗan Sudan, yana nan da rai, shi ya ƙirƙiro kasa. Su kasa har yanzu suna, ko ni yanzu na tumbatsa kawai sai na gefe, sai ni ma na buɗe tawa, na buɗe center da komai, shikenan. Ba ai kowa dole sai ya bambance kansa, yana da salatarsa kowa. Kowa yana da nasa. Kai ka taɓa ganin ɗan Tijjaniya ya ma dalailu? Ba nasa ba ne. Ka taɓa ganin ɗan Kadiriya ya ma salatul fati? Ba nasa ba ne, bai yarda da shi ba. In ya isa yi, ba zai yi ba. Yana ɗan izala ba. To kaga shi kansa kaga so yake ɓoye muku yawa ku gane cewa shi fa Ahlus sunna ne kaza da wani ne. Ali bai taɓa yi magana ba, a wani dai na shayi masa, ni da shi da kuma a bayyane da a ina ne wallan kam na shayi, amma shi duk magana ce ta ya nuna ma wai kusanci, dan kai ma ka aminci da shi, ka daga zuwa duk wani ba ka yarda da abin da ya fara la hayaniya da karerai da wasu ababe. Allah ya kiyaye mu. Don haka mu kiyaye. Imam Ahmad ya ce ba wanda zai san wannan sai wanda ya san shi. Ya ce tsana gaya ma abu a fili kaka ce na mai shari. Ya ce za ka jalasahu al-Mughazali. Ya ce wa Yaqub wa fulanun. Ya ce fa akhrajahum ila ra'ayi Jahmin. Ya ce wannan da kake gani. Ya ce al-Maghazali da kake ji wannan katon dan bid'a nan, ya ce eh, da Yaqub ɗin nan eh, da wane eh, duk shine fitar da su ya shigar da su ra'ayi na Jahmiya. Shi amma sai ya ki bayyana shi ba Jahmi ne, shi Ahlus sunna ne, amma haka yana ne yana cutar da sunna. Kamar da za a yi ma misali a kusa, dan gidan gumi, shi ma ba Jahmi ne. Duk abin da Jahmiya mafi yawanci suke faɗi ya yarda da shi. Alƙur'ani abin halitta ne ko ba abin halitta ba ne, yana da ɗansa, yana da shakka a cikin wannan abin, ya tsaya shi ma waƙifa. Ɗan Jahmiya kenan. Annabi Isa zai dawo, shi kai ba zai dawo ba, ƙarya ne. Ya juju ma juju kai duk labari ne, ƴan cana ne kawai. Wal hamilati wiqra, jiragen sama manya manya roka masu ɗauke da rocket mai yawa mai waye haka zaka yanda Jahmiya suke shi ma haka da sunan kuma sunna. Shi yasa shi Imam Ahmad ya buga mai misali, waɗannan mutanen da Ahlus sunna ne, amma sai ya fitar da su daga sunna har ya shigar da su cikin ra'ayi na Jaham dan Safwan. Yace da shi Sannan ya ce da shi, la yadurruka khushu'uhu, kada khushu'insa ka gan shi kamar ƙasar magabata suka ce duk wanda ya kirkire ya zama dan bid'a sai kaga shedan ya sanya masa khushu'i. Sai kun zo da ba lafiya kuke gaza, amma yanzu ya kira alhamdulillah masha Allah, haka zaka dare gani in dai dan bid'a ne. Ah, kawai ana baka baka wallahi alhamdulillah, ai kuma a haba haba haba, bayan Allah ya koye suke haka zaka dinga ganin khushu'i da tawaru da wane ne haka zaka gan shi. Yace walinu da taushin sa, ko an zage shi abin sai ta subhanallah astaghfirullah, ai dai ƴan uwa ne. Ba ga ɗan tabligh, in zaka mari ɗan tabligh yanzu ka dalla mai mari in ya dago ta zai jazakallah khair jazakallah khair, ya ɗauko turare ya shafa ba, ya ce za mu fita wa'azi da Allah ya ba. Saboda dan bid'a ne ba zai iya kare kansa ba, saboda bid'a ta raunata shi, ya da taushin sa saboda kaskanci da Allah ya sanya masa. Yace kuma kada dai ya rudar da kai intikasu ra'asi, shine baya iya dago kai sa hada ido da mutane. Shi wanda da na ba da misali, shi ma za ga yana tafa haka, za ga yana tafiya bai cika son kallon hanya ba, yana dan daga ya hango daga nan zuwa can ba matsala a hanyar sai mai da kansa, sai ya je can sannan zai sake daga ko ba gawa. Wala Imam Ahmad ya gama shekara da shekara dan dubu da wani abu, Imam Ahmad ya gama jawabi, sai ce kada wannan ya rudar da kai. Dan bida ka ga yana duk waɗannan abubuwa, ka zo kana cewa kaza, da ce ah na san baki da mu dai ba duk musulmai ne. Kalmar shahada ta hada mu, sallah ta hada mu, azumi ya hada mu, alqibla ta hada mu, aikin haji, ma Allah ni da kai duk musulmai ne, ko da za mu ta rigima. Dan haka innamal mu'minuna ikhwa. Makaryaci wannan makaryaci ne duk wanda ya ga ma. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar. Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar akan bid'a da ƴan bid'a. A gaban sa ba ɗan bid'a ko mutum da ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Zai fara magana sai innal hamdalillah fa inna ahsanal hadithi, sai ce kalamullah, wa ahsanal ko wa khairal hadi, ya ce hadi Muhammad, wa sharral umuri, sai ce mafi sharrin al'amura abin da aka kirkiro. Tare da a wajen lokacin sa ba wanda ya kirkiro, kowa Ahlus sunna ne. Shi yasa ba a buƙata, kamar da jawabi zai zo akan Bello Yabo, ba su buƙata a ce mai ba ahlu, kowa ba Ahlus sunna ne. Bai yake buƙata a ce wani Ahlus sunna ne, sahabbai kowa Ahlus sunna ne. Kilau yaushe za a buƙata a ce Abubakar Siddiq as-Salafi ko as-Sunni? Saboda ne kowa ba haka yake. Kamar mu yanzu ne a ce dukkaninmu nan muna bio, muna karantar medicine, duk gaba ɗaya mu nan kowa ya san kuma kowa. Amma da daga sai a ga wannan a ce wane wane yana karantar medicine, ai ka ba yana wala, saboda kowa ba haka ne ai ala ko. To su ma lokacin su ba buƙata, saboda kowa yana kan sunna, yana kan tafarki na Allah subhanahu wataala. Da haka Imam Ahmad ya tsoratar da shi a haka, ya ce kada wannan ya rudar da kai. Ya ce fa innahu rajulu su'in, ya ce mutumin banza ne duk wannan abin da yake sauƙinsa da sunkuyar da kansa da tawaru'ancinsa da murmushinsa da baka kulawa, kada ya rudar da kai, domin mutumin banza ne, zai lallaba ka duk iya lallaba haka yadda da shi ya fitar da kai daga sunna, ya ɗora ka abin da yake so ya ɗora ka. Sai dai ranar da za a tafi bauta kaburbura a ganka kai ma Allah ya jarabe ka, Allah ko a daina sau an sanya kiɗa ana waye ga ku yana tafiya dai kuna tafiya kafa ba ga waye zai cika ka a daina sau daga nan har sai ka je kanzu a kafa ana ta kiɗa kuna rawa kuna waƙa, ku je can a gama abin da ku sake tasowa, saboda kowane ja'iri sha'iri yana da mutanensa, kowane sha'iri kenan, kowane ja'iri yana so a gan shi da jama'arsa masu yawa, ya to ya ɗebo al'umma, to ya zai sa su a ban hawa.
Waye zai gausu? An ko ai wane ne? Saboda mai rudarwa, Allah ya kiyaye. Saboda haka idan mun fahimci wannan magana cewa al'a'imma in sai magana akan mutum amintattu Ahlus sunna ne, to duk magana da suka karɓa ake, ba a wani tsaya bincike ko ce ai wani bai magana ba, ko ai da ya dace a ce an fara masa nasiha ko amma duk wannan magana ce ba a san wannan ba wajen su. Imam Ahmad da dama an tambaye shi, yayi fatawa akan mutane da yawa. Wani ya zo ya tambaye shi ya ce idan na ga Ahlus sunna yana tafiya da ɗan bid'a, ya ce na daina masa magana, na nisance shi? Sai ce a'a. Ya ce kai masa wazi mana, ka gaya masa. Ya ce in ka sake ganinsa tare da shi, shi ma ɗan bid'a ne, ba kai ba shi. Wa ka je wani cikin a'imma ya ce kai Imam Ahmad kai zafi, kai kai kai, waye faɗi irin maganarsa? Ya haifin mayan bai faɗa ba, waye bai faɗa ba, waye bai faɗa ba. Don haka wannan ra'ayinsa ne shi kadai, ba za a karɓa masa ba. Waye a wannan magana ce, hayaniya ce kawai. Ina fata an gane. Imam Ahmad ya yi magana akan ɗaiɗaikun mutane masu yawa, ko ba mu ji wanda ya mayar da maganarsa ba. Haka Yahya ibn Ma'in shi ma ya magana akan mutane da yawa. Imam Ahmad bai zo ya ce ƙarya ba ne. Haka wannan da muka buga misali tun da sunansu muka ambata, wannan ya muka ce? A Ahlus sunna, ana mazanta Ahlus sunna kana kawo mana yan bid'a. Ali ibn Madini shi ma ya magana akan mutane da yawa, amma ba wanda ya tome shi. Ƙarshen ta ma ya magana akan babansa. Babansa aka zo aka ce da shi aka makalla. Babansa Ibn al-Madini babban malamin hadisi. A ce me zaka ce akan babanka? Sika ne ko da'ifi? Hadisansa za a karɓa ko ba za a karɓa ba? Yace ku tambayi wani dan Allah, ku yi haƙuri ku tambayi wani. Sai suka ce a kai muke so, ai kai magana akan iyayen wasu, kai ba babanka muke so, sai kai magana akan sa. Ai ce ku dai tambayi wani, suka nace. Yace innahu din, ya ce abin nan da zan faɗa addini ne. Yace abi da'if, babana da'ifi ne, ba ka ba hadisansa. Akan babansa kai ya magana akan ubansa sai ya kasa magana akan ka, kaiwa ko ya kasa magana akan babanka ta yaya? Ana ma zanta addini ne ba. Yace addini ne wannan, ya ce babana da'ifi ne. Anan za su kai ka ji mara kunya, inna lillahi. Ko hakan ne ai sai ka rufa masa asiri. Ko man satara musliman, ka ji ana ne ba a rusa addini, ana man satara musliman. Ai na man satara musliman zai zo ya aiki ana. Da haka mu kiyaye. Shi yasa za ka ga cewa kamar irin wannan lokacin da muke ciki a Sheikh Rabi, Allah ya datar da shi, ya kasance cikin waɗannan sikatan amintattu wanda malaman da ake ji da su sun ba shi taskiya. Bin Baz ne, Albani ne, Ibn Uthaymeen, Fauzan ne, Luhaidan ne, Sheikh Muqbil ne, wa duk gaba ɗaya sun ce mutumin kirki ne. Kai Sheikh Muqbil ce ai duk wanda Sheikh Rabi ya ce muku dan bid'a ne, yanzu in ko rikice ya ce ku bari nan da kwanaki zai bayyana muku da kansa, zai nuna muku dan bid'a ne da gaske. Ko da abin da ya faɗa abin da ke faruwa kenan. Al-Imam Al-Albani ya ce a wanda suke masa raddi ba sa masa raddi da ilimi. Ya ce ilimi yana tare da shi. Ya ce ni ina cewa a wannan lokacin shine Imamul Jarhi wa Ta'dil. Ya ce duk wanda yake gaba da shi akan wannan addini, ya ce ina roƙon Allah idan jahili ne a koya masa. Ya ce idan kuma ba jahili ba ne, ya ce Allah ya ɓalla gadon bayansa. Ba wani dogon labari. Ya ce Allah ya ɓalla gadon bayansa. Aka tambayi Ibn Usaimin a kansa, Sheikh Rabi ya ce kai ai wannan kamar yanda aka tambayi Ishaq bin Rahuya akan Imam Ahmad, ya ce kai ni za a tambaya akan Imam Ahmad, ai Imam Ahmad za a tambaya akai na. Ya ce Sheikh Rabi za a tambaya akai na, ba ni za a tambaya yaya yake ba, mutumin kirki na baya taskiya, ya ce shi za a tambaya akai na. Ya ce kalmomin nan da na ji kuma a wajensa, ya je ne ya yi lakca a wajen Ibn Usaimin, ya ce ya ƙara mun soyayyarsa da bayyana mun cewa mai son sunna ne, mai kaza mai kaza. Saboda haka in yayi sai ga an karɓa. Sau da dama Ibn Baz, Allah ya gafarta masa, wani abu zai zo sai ya rubuta a Sheikh Rabi, ga wani ya yi batanci da addini, kai masa raddi. Na ji an ce kai wa na raddi, dan Allah a turo min da littafin na karanta. Na ji kaza kaza. Amma sai yanzu ya zo ya lalace, ya tambade kenan, kwakwalwarsa ta lalace, aka dawo gaya masa ake ce ne kaza kaza. Kaza kaza, kuma da malamai wawaye. Zalunci ne, saboda haka mu kiyaye. Haka nan malamai sun maka kissa ta kasance ta ƙarshe. Al-Imam Zahabi ya kawo a cikin Asiyar kissa ta wani Abu Samt al-Harawi, wanda malamai suka yi magana a kansa, suka jarraha shi, suka nuna a'a ba amintacce ba ne, ba abin da za a karɓa wajen sana addinin Allah. Sai fawassaqahu Yahya ibn Ma'in. Malamai ba a imma sun da'ifanta shi, sun jarraha shi, amma Yahya ibn Ma'in sai ya zo ya ce a ai tika ne. To yanzu an samu kilashin na fatawa. A imma na lokacin sun ce da'ifi ne, shi kuma Yahya ibn Ma'in ya ce me, ya ce fiqa ne. To me ya faru? Sai al-Imam Az-Zahabi ya ta'aliki yake ce Allah sarki, ya kasance shi wannan Abu Samt al-Harawi ya kasance mai yi wa shi al-Imam Yahya ibn Ma'in biyayya sosai, yana mai biyayya. Sannan ya kasance yana ƙoƙarin sada zumuncinsa da shi, yana yawan zuwa wajensa a tattauna. Sai ya ce wa nahnu naqbalu li Yahya ma lam yatabayyan. Yace duk abin da Yahya ibn Ma'in ya fala, ka'ida ita ce asali, muna kanta, inje Imam Zahabi. Yace za mu karɓe ta, sai dai in ya bayyana a gare mu aka san haka shine daidai, kamar yadda nan ya bayyana. A in ma suna kan asali, so sun jarraha shi da dalili. Yahya ibn Ma'in, me yasa ka jarraha ka ce amintacce ne, ba wata hujja kakkarfa sai dan kyautata masa? Shine al-Imam Zahabi yake cewa kuma zuciya dama an sanya ta san wanda yake kyautata mata. Shi wannan yana kyautata al-Imam Yahya bin Ma'in, shi yasa da ya zo sai ta siqa siqa siqa, ba a karɓa masa ba. Wannan ya nuna ko da mun ce za a karɓi maganganun malamai, to duk abin da za zai kasance cikin irin wannan ba za a karɓa ba. In wannan ya ce, wancan ya ce, wannan ya zo ga dalilai, ga sauti, ga komai, wannan majruhi ne, shi kuma ya ce ƙarya ne, Ahlus sunna ne. Waɗannan ya ce a sai ya dawo irin mutanenmu ‘yan Najeriya, shi ne za a ce Ahlus sunna lahu akhba, Ahlus sunna ne amma yana da kurakure. Wannan yana wayo ne, waye ba da kuskure, waye ba da abuna na Ahlus sunna lahu akhba. Ko a ce ai shakra bai a ce kullun yu'khadhu min qawli wa yurad. A ce ai wani ya ce a ai Mutum zai iya kuskure, ai in ya faɗa to shikenan, zai iya yiwa daidai ba daidai ba, kowa ana iya karɓar maganarsa, amma idan ta saba wa ta shari'a ba, amma in ba ta saba ba malami ne dole a karɓa. Wannan shine asali. Me yasa Umar dan Khattab da ya kama wancan ya mai bulala, kaji wani cikin sahabbai wanda ya ce ba ka da tausayi? Kaji wanda ya mai itiradi? Babu. Kowa ya yarda da wannan hukuncin da ya ɗauka a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine asali. Mutane ukun nan da suka ki zuwa yaƙin Tabuka ya hana masu magana, ya hana mu'amala da su, matansu ma su tafi gida, duk domin ladabtar da su. Dan bid'a an baka mai magana dan ladabtar da shi, wata rana zai iya zuwa ce assalamu alaikum, ya goyi na san ba za ka amsa min sallama, wai wani dan Allah me ya hada ni da kai ba ka son kula ni, ina musulmi kana musulmi. Sai ya ce to an zo wajen, yau zan kula ka, amma daga yau ba zan ƙara. Sai ka bayyana masa. Wani a nan bakin titi ya taɓa min haka wajen Malam Hassan mai kayan miya. Ko zuwa ne muna gaisa, na zo kansa sai na tsallake a gari. To ya zo sai ya samu dama ga mutane a wajen, sai za a Malam Hassan waye, sai miƙo mun, sai na ɗauke kai. Aba Malam Sabi ne me faru haka? Aba Malam Sabi, Malam Hassan ku yi magana bana. Baya mun magana. A to ai an gama, daga yau zai dinga yi ma magana. Ai haba yanzu za a zauna za a yi magana. Ai wa dawo abin da yawwa Malam Hassan, ai ƴan uwa musulmi a haɗa. Sai da ce yawwa yau zan mai magana, amma daga yau ba zan sake ba. Shi ma ya sani sama da shekara na ba na mai magana. Ya san abubuwan da nake tuhumarsa da shi. Da akwai shi an ci da waye, da ƙarshe kuma ɗan Abdul Jabbar ne ma dawo. Na ce, saboda muna aƙida ka, na ce ba na kallon ka musulmi fa, shi yasa fa ba zan kula ka ba. Saboda ina ganin postin ɗinka da kake zagin sahabbai da wane, kuma ka zo ne miƙa ma hannu ni wa, kai awa. Eh, to amma ai tun da ra'ayi ne kowa da nasa, na ce, eh, kana da ra'ayin kai ina da na, mu je a ra'ayin ne, ka riƙe naka na riƙe naka, kanka sake min magana, mara falayi. Shikenan. Irin wannan me za ka yi masa? Yana zagin sahabbai sai kowa da, ah, hey, Ali, su ta, wai, sai ta ka ce dan bid'a ne, munafiki kawai. Wannan ai munafunci ne. Munafunci. Saboda haka lallai sai irin wannan ya faru a kanka za mu san cewa sunnar da kake ta gaskiya ce. Amma kana yi kowa naka ne, kai ba Allah ka duba. Me bambancin taqlidi da abin da za mu rufe kenan da alittiba? Malamai suka ce at-taqlid, suka ce al-akhdhu bi qawli man laysa bi hujjatin bila hujja. Wannan shine taqlidi, shine karɓa maganar wanda shi kansa ba hujja ba ne, manufa ba in ma ya faɗa ko da dalili ma abin aje a bincika ne. Kamar ka je yanzu na ɗan bida ne wata fatawa, ko gaskiya ya faɗa sai ka zo malam wai mai hukuncin kaza, a ce a'a to ya dace da daidai a nan kira, saboda ba za ka amince ba domin ba hujja ba ne. To karɓa in an ce a taklid shine karɓar magana wanda ba hujja ba ba tare da ya kuma kawo hujja ba, da ma ya kawo hujja ne ka a iya karɓa. Wannan shine me at-taqlid. Al-ittiba ba shine in ka duba wannan da muka sai ka ce qabul. Aha, qabul kalama man huwa hujjatun bi hujjatin, shine karɓar magana wanda ya kasance shi ma hujja ne kuma ya kawo hujja. Wani ba babban malami amintacce sannan ya kawo ma dalili. Malam aikin hajji wajibi ne, eh me dalili? Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul bait liman istata'a ilai sabila. Shi amintacce ne kuma ya kawo hujja, ya isar da abin da ya dace a kansa. To wannan shine al-ittiba. Da haka Ko a baya mun karanta a usulus sunna ko ya ce innama din bit taqlid, ko ba kai balawa me yake nufi bit taqlid? Ai bil ittiba. Addini ya ce kai dole fa da taqlidanci, manufa da bin malamai ake yi, baka isa ka bauta Allah ba sai da bin malamai. Amma a ce ai kawai sun rufe idan su ba wani sai wani mutum ɗaya, wani wanda ake kira Sheikh Rabi, in ya faɗi magana ita ce kawai wai wai. Tun yan bid'a suna faɗa har wanda yake ganin kai ba ya zo wai Ahlus sunna ne, shi ba da yana faɗa, zai bambancin sa shi da wata. Aka ce bawan Allah an yarda da abin da zaka faɗa ka faɗa, ga littattafansa fitar da bid'a, fitar da inda ya saba daidai, ga ƙasar sukan sana bayyana mana. Wani lokaci Imam ahlul bid'a an je an zauna da shi, ya tattara mutane zai musu nasiha akan littattafan Sheikh Rabi. A malam, ai kayyanku yau ɗin nan, kayyanku yau sai na nuna muku waye Sheikh Rabi, kayyanku. Ya shiga library sai ya ɗebo littattafan Sheikh Rabi ɗin nan da sai ya zube kafin mu tashi daga nan. Awa ɗaya awa biyu za a tashi, malam baka zan nuna malam baka aka tashi ko harafi ɗaya ko buɗe littafin ma bai ba. Wallahi buɗe littafin haka ya ce ga wajen, wallahi babu, sai maganar banza. Da baya kuma ai abubuwan da ba a littattafai yake faɗa, oh a sauti yake kawo sautin, a ai a ɓoye yake, a ya ɓoye wannan zancen banza ke. Shi wanda ya so ya ƙarya wallahi sai Allah ya tozarta shi. Wata rana na je wajensa, muna tare ana gyara wani littafinsa, ko aure a musulunci ko menene aure. To da wani a ciki ne aka yi wani babi na zance, shi kuma aka za ka je zance sai a gaban ba waye ba hukunce-hukuncen zance a musulunci. Na je na tara ana editing za a yi gyaran littafin, na ce wa malam a littafin nan naka ka an bayyana hukunce-hukuncen zance, na ce a musulunci ba zance ai, wanda ka bar shi a al'adar bahaushe ka bar bahaushe, in za ka yi mai nasiha ya daina ya daina, amma kaka shiga mai da al'adarsa ta dawo addini kuma. Ya ce a wani littafin, na ce nan nuna mun, na ce malam wallahi da akwai, nuna mun kawai. Na ce ai ban shirya ba. Ya ce inda da gaske ne, inda gaske kake ka nuna mun. Sai na ce ba littafin yana ba ni, wallahi ban ina haka sai ga wajen, wallahi ban san shafi ina haka sai ce malam gashi, eh kuskura bugu ne, har yanzu ne bai yadda ba. Wallahi abin da ya faɗa kenan, Allah ne shaida, wallahi kuskuren bugu ne. Kuma wallahi da a wajen na san hayaniya zai mun, ya ce muna da zafin kai, muna faɗan abin da ba hujja ba, amma wallahi da ya nace na ce bi goma yana bani ina haka sai ga wajen ya gani. Ya ce na ce wancan karanta masa shine mai editor na ƙa'idar zuwa zance ai wai a ya ce kake kuskuren bugu ne, kuskure. Sai na ɓata rai kawai na rabu da shi. An ga muku kafin mu yanke fa mun sha wahala, duk muna ganin kamar za a dawo, za a gane, za a yi wane ne, amma daga baya Allah dai ya dakatar da mu baki da. A wannan dai shine a taƙaice, ina ganin mu dakata a nan iya nan, in Allah da zai bayyana mana wannan tushe mai girma na sanin martaba ta malamai wanda mun kakkawo maganganun a'imma akai. Allah subhanahu wataala muke fata ya datar da mu, ya ba mu ladan abin da muka faɗa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira, wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.